ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، muna mai yan uwa masu albarka, barka da saduwa a wannan wuri mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, masallacin Angon Amaru Police Station, a yau ranar ko yammaci na Asabar, daren Lahadi, a yammaci na Lahadi, daren Litini, yau 9 ga watan 7, wata na Rajab, jerin watannin Musulunci, hijiran manzon tsira Annabi Rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, wanda ya muwafaka da 22 ga watan 2 miladiya shekara 2021 in saha. Allah madaukakin sarki ya kaddara haɗo mu a wannan wuri don ci gaba da gudanar da jeren giyan nasihohi da aka sa a wannan yanki ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna yankin Kudu Zaria. Wannan shine zama na shida a wannan wuri. Insha Allah akwai malamai guda huɗu da za su gabatar da muhadara a wannan yanki, a wannan wuri, a wannan zama. Kafin kira malami na farko, ana cewa masu mashina su kusanto da mashinan su kusa da masallaci. Wannan shine sanarwa ga masu mashina a kulle, a yi adda a kusanto da ita masallaci. Maudu'in wannan muhadara shine hikimar halittar mutum da aljan da kuma tsokaci akan abin da ya shafi ilimi. Malamin da zai fara jagorantar wannan zama wurin gabatar da muhadara shine Malam Murtala Muhammad, ɗaya daga cikin limamanmu na wannan yanki, limamin masallacin Angon Bishar. Malam ya zo, muna ma malam barka da zuwa. Malam sai ya zo ya zauna a mazaunin shi, kuma ana jawo hankalin waɗanda za su yi muhadarar da Allah su zauna, saboda akwai masu ɗauka wanda suke yada dukkan abin da aka tattauna ta kafofin sadarwa na zamani ko yada zumunta na zamani, YouTube da Facebook da sauransu. To zaman zai ba da damar a ɗauka abin yadda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya mana auni. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dace da malam, ya zai saita mata harshe, ya saita mishi harshen shi ya faɗi daidai, mu kuma Ubangiji ya tada mu da sauraron da zai ke mai amfani.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. Amma بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai da ya haɗa mu wannan wuri don jawo hankalin juna da yi ma juna nasiha dangane da abin da ya shafe mu gaba ɗaya, domin mu gudu tare, Allah ya sa mu tsira tare. An ce ni zan fara gabatar da darasi a wannan wuri. To yan uwa ku yi haƙuri, kun san ni ɗalibi ne. Idan duba da manya-manyan malaman da ke kewaye da ni, ga su Malam Ahmad nan, ga su Malam Mu'azu, ga su Malam Sani, ai Malam Ibrahim Sani. To duk wanda aka ce ya tsaya a gaban su kuma ya faɗi wani abu, kun san abu ne ƙwarai wanda za ta yi mishi nauyi. Saboda haka ya haƙuri da an abin da ya samu, domin wayannan jagorori ne wanda su suka dasa mana bishiya ta sunna a wannan yanki, sai da ta girma ta zama inuwa. Allah ya taimake mu muka shiga muna shan inuwa. Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya karfafe su. A kafin in shiga abin da aka ce yi magana a kai, jiya an yi karatu a Kofan Kona. Malam Alhaji Bello ya faɗi wani magana wanda nake so in ɗan yi ta'aliki a kai don mu ƙara haska mu junanmu abin, don mu gane haɗarin shi. Abin da ya magana a kai shine jawo hankali da ya yi nesanta kanmu da karatu ko kuma nesanta kanmu da aiki da karatu, ya jawo wasu masallatai kuma cikin masallatan ahalin sunna kuma a wannan yanki ana karatu a masallaci, amma a gefen masallatan ana samun wayanda suke yin karta, wasu suna yin ludo. To sai na tuna wata rana, Allah ya saka Malam Aminu Saleh da alhairi, wata rana muna karatu sai ba mu wani labari. Wannan abin ne na tuna da shi yasa na ce bari in sake maimaita shi a nan. Ya ce mun Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya kai ziyara Baitul Maqdis, masallacin Qudus kenan.
Bayan ya yi ziyara, sai ya ga wasu mutane a gefen masallacin suna yin karta. Bayan ya yi musu nasiha, sai ya jawo hankalin mutanen da ke wurin lallai su mai da hankali wurin yi ma mutanen nan nasiha da bin hanyar duk da ya kamata su bi don hanawa. Idan kuwa ba haka ba, to lallai wata fitina za ta fada musu. To ku kalli halin da wurin yake ciki a yau. Malam ya yi ijtihadin sani a wannan lokacin wurin tana nan kanat aminatan mudma'inna, amma yanzu mu lura da yadda wurin yake a yau. Me ya jawo musu? Dama ayan ta ce mene? Kanat aminatan mudma'inna ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin. Me ya jawo musu masifa? Fa kafarat bi an'amillah fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. To wannan ya kamata ya zama mana izina, duk wanda ya san akwai irin wa'innan a gefe gefen su, to mu yi ƙoƙari mu hana, dan in ba haka ba fitinan na iya zuwa ta game wanda suka yi da wanda ba su yi ba. Allah ya tsare mu. Har da shaye-shaye da ƙwarai kuwa, da masu yin shaye-shaye a gefen masallatai, idan ba za mu iya hana su sha ba, to mu hana su yi a wurin da muke, a wurin masallatayyanmu. Shine akalla abin da za mu hana, za mu iya hanawa. Ina fata mun gane. To Allah ya mana jagora. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin abin da aka ce mu ɗan tattauna a kai, shine muhimmancin halittar ɗan adam a bayan ƙasa. A duk lokacin da aka ce menene muhimmancin da Allah ya sa ya halicci ɗan adam a bayan ƙasa, yana da wahala ƙwarai mutum ya yi magana bai kawo ayoyin nan da malamai ke ta tattaunawa tun fara wannan muhadaran. Ba ni zaton akwai malamin da ya hau mumbarin nan kuma ya sauka ba tare da ya karanta wannan ayan ba. Wace aya ce? Ita ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsi na aljani da jinsi na mutum ba sai don su bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Wannan ita ce hikimar bautan, hikimar halittar ɗan adam a bayan ƙasa. Masaniya da mala'iku suka yi dangane da wanda yake zama halifa a bayan ƙasa cewa galibi maɓarnaci ne. Lokacin da Allah ya so ya kawo Annabi Adamu a bayan ƙasa, ya ce ma mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani halifa a bayan ƙasa. Sai mala'iku suka ce a taj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Mala'iku suka ce ya Ubangiji, zaka sanya a bayan ƙasa wanda zai je yayi ɓarna yana zubar da jinainai, bayan ga mu muna yin tasbihi muna godiya gare ka ya Ubangiji. Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba. Na san abin da ba ku sani ba shine akwai wanda kuma za su bauta ma Allah ɗin tsantsa a bayan ƙasa daga ciki. Kowannenmu nan ya san mahimmancin idan aka kasa a yi abu, aka yi shi yadda ka sa a yi, kai da kanka kana jin daɗin wanda ka sa shi ya yi, sannan wanda ya yin yana sa ran ya sami sakamako a wurin kai da ka sa shi. Ina fata mun gane. Daidai lokacin da wanda ka sa ɗin nan ba halittar shi kai ba. Bari in buga mana misali. Lokacin da Allah ya maka baiwa ka samu ɗa, sai ka ɗauke shi ka kai shi makaranta, ƙila haziki ne, sai ka kai shi makaranta, ƙila har ya tafi higher institution, yanzu yana jami'a. Daidai lokacin da ka kai shi don ya yi karatu, fatan ka ya dawo don ya amfani kan shi kuma ya amfani ka, ƙila ya amfani al'umma. Sai aka yi rashin sa'a, zuwan shi sai ƙila wata abu daban ta bashi sha'awa, ɗauka ƙila ƙwallon ƙafa ne, kuma a makarantar ya zama best player. Anya kana jin yana burge mahaifin nan nashi? Ya tashi dawowa bayan an gama karatu, shi sai ya dawo bayan ya zama best player a makaranta, amma yanzu ya dawo maka da withdraw ne, bai dawo da sakamako ba. Anya da mahaifin da wannan zai mishi daɗi?
Daidai lokacin da kai haihuwan shi kai ba halittan shi kai ba, shi kuma wanda ya halicce ka ya ce ga abin da yake so ka zo ka yi a bayan ƙasa, amma sai ka gagara yin wannan abin. Anya ɗan adam ko bai lalace ba? Duk wanda ya tsinci kanshi a haka, tabbas ya kasa yin abin da aka halicce shi domin shi, kuma tabbas lalacewa ya same shi. Ko me ya samu, ko me ya yi a bayan ƙasa, matuƙar bai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba, to kar ka raba ɗaya biyu cewan ya yi asara kuma bai yi abin da ya kamace shi ba. Sannan idan ya koma wurin mahaliccin shi ba zai samu abin da yake so ba. Allah ka tsare mu. Galibi abubuwan da suke hana ɗan adam bautan Allah a bayan ƙasa abubuwa ne sukan kama ƙafan shi, ba su wuce abubuwa guda shida ba, wanda surata Ali Imran ta ba mu labari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce zuyina linnas hubbu shahawat minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ya hada su gaba da ya ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wayannan abubuwan ba laifi ne baka neme su, kuma alhairi ne ka same su, amma kar ya zama shine abin da ya hana maka bin Allah subhanahu wata'ala. Duk ɗan adam mai hankali mai tunani yana da sha'awan wayannan abubuwan a rayuwar shi. Na farko Ubangiji ya ce zuyina linnasu hubbu shahawat ko minan nisa'i. Tun yaro yana ƙarami bai ma kai ga balaga ba, ƙila yanzu bai ma san me zai yi da kuɗi ba, amma za ka ga yana sha'awan yana da budurwa ko yana da kaza, ko ba haka ba ne? Daga lokacin da mutum ya yi aure sai ya zama yanzu yana da sha'awan ya zama yana da ɗan da in ya mutu zai gaje shi, ko kuma in ya yi rauni zai taimake shi. Ina fata mun gane. Wal qanatirul muqantarati min adh-dhahab. Kuɗi, ka san yanzu shine matsalan ɗan adam a rayuwa. Shi yana ganin rashin shi shine matsala a rayuwar shi, samun shi kuma ya tsallake kowace irin matsala. Daidai lokacin da idan ka samu, lokacin nan kake shiga cikin wasu matsalolin ma. Wallahi lokacin da ka same su, lokacin kake shiga cikin wasu matsalolin. Mutum tuɗi wa'inda da ba su da shi yanzu Allah ya ba su, ko shakka babu sun magance wata matsala, amma yanzu ne wata matsalolin kuma suka taso. Ina fata mun gane. To ɗauka ka samu minan zahabi, Allah ya ce zinari ko wanda yanzu shine sai mu ce kuɗi, wal fiddati da azurfa, wal hailil musawwamat da motoci na alfarma. Yanzu kana so ka fassara sai ka ce motoci na alfarma. Duk wanda ta wuce nan ka gani ta baka sha'awa, wancan ma ta baka sha'awa, to ɗauka ma duka ka samu. Kuma halas ne ka neme su ka samu ta hanyar da ya halasta. Ko? Wal menene wal harth da amfanin gona. Manomi ya san ga su malam ma'azu nan, lokacin da mutum ya zo ya kewaye gona ya ga gona masha Allah alhamdulillah, sai ka ga alhairi, ana ganin alhairi ya samu, alhairi ne ko shakka babu. Amma sai Allah ya ce wa'innan abubuwan zalika mata'ul hayatid duniya, wani abu dan jin daɗi ne. Ku kalla, mata'ul hayatid duniya wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Idan kana so ka samu jin daɗi na dindindin, jin daɗin da babu nadama babu baƙin ciki a bayan shi, wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawan makoma yana wurin Allah ne subhanahu wata'ala. Ba a samun makoman nan mai kyau wallahi sai ta hanyar bin Allah da bautan Allah subhanahu wata'ala. Yaudaran kai ne mutum ya rinka cewa aljanna ta mai rabo ne, gaskiya ne, amma anya rabon na samuwa ba tare da aiki ba, sai da aiki. Rabo yana samuwa tabbas, aljanna ta mai rabo ce, Allah ka sa mana da rabon shiga aljanna.
Amin.
Amma dai tana samuwa ne ƙarƙashin yin aiki. Allah ka yi mana jagora. To na ce idan wayannan abubuwa duka mutum ya neme su ya same su ta hanyar halas ba laifi ba ne, Amma lokacin da ya zama su suka kama ƙafanka suka hana maka bin Allah subhanahu wa ta'ala, a lokacin ne mutum zai zama abin zargi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. To in ko ya zama haka, Allah ya ce kalla saufa ta'lamu, thumma kalla saufa ta'lamu. Neman ka tara abin duniya, neman sai ka tara, ka taro, ka hada, ka haɗe, shi ne ya kama kafanka yana ka bin Allah, har mutuwa ta zo ta riske ka baka bi Allah ba, ga mutuwa yanzu ta zo ta iske ka. Al'imam Ibn Kathir tafsirin wannan ayoyi ya ce ɗan adam zai dinga cewa dukiya, dukiya, da ƙan magana ina ka fito neman kuɗi, ina za ka neman kuɗi. Ya ce ko me ka samu ba baka wuce abu uku ba, iyakansu kenan. Abinci ne ka ci, an jima lokacin da za ka zubar sai ka ɓuya, ko ba haka ba ne? Sai ka ɓuya. Sutura ce da ka sa ta tsufa, ina fata mun gane, in an ce sutura, duk abin da yake da ma'ana na sutura sunan shi sutura. Duk gidan da ka gina yau da za ka shekara 10 a cikin shi ba sutura ba ce? Wallahi sai ka ga wanda ya fi shi, in ba Allah ya kiyaye ka ba sai ka ji kana so ka canza wani ko ka rarrabe tun wannan ya koma kaza ya koma kaza. Ina fata mun gane. Sai ko idan an yi sa'a ka zartar da sadaka wanda za ta amfane ka a duniya sannan ta amfane ka kuma a lahira. Wa'annan abu ukun duk abin da ka tara bai wuce su ba. To wanda bai tara ba ma zai iya samun su. Iyaka rigar ka ce ta fi nawa kyau, ko ya wuce haka, amma sutura na sa. Kuma amfanin da suturan ke yi yadda ya yi maka haka ya yi mun. Ina fata mun gane. Ana yin aure don neman biyan buƙata ce ta sha'awa. Duk kyawun matanka abin da za ta yi ma na biyan bukatan haka matan kowa ma za ta yi mishi. Bai wuce wannan ba. Maganin rana da ruwa ke sa a samu gida a abin nan. Duk abin da ya ɗoru a kan bukatan maganin rana da ruwa da sanyi, sauran duk buƙata ce ba lalura ba ce. Ina fata mun gane. To kar mu yadda wa'innan abubuwan su kama kafan mu su hana mana bin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar mu yadda wa'innan abubuwa su kama kafan mu su hana mu bin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba ita ce, ita ma Malam Dalhatu Bello ya yi maganin taron nan, ina riƙe da ita kuma ina so in sake tattauna ta a nan. Ita ce ganin ina da sauran lokaci. Wa ya gaya maka? Yanzu ɗinka kake da shi, ɗazun ɗinka ta wuce, an jima baka sani ba. Saboda haka yanzu ɗin yanzu ita ce za ka mora. Lafiya ba abu ne da ke baka garanti na cewa za ka kai an jima ko gobe ba. Akwai wani shehun malami da ya yi waƙe, ina jin mai littafin Zuhudu, ya ce tazawwad minar duniya fa innaka la tadri idza jalla laylan hal ta'ishu ila al-fajr. Me yasa ya ce wa kam min sahihun mata min ghairi illatin wa kam min thaqimin ashahinin min ad-dahr wa kam min fatan yamshi wa yasbihu lahiyan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Ce kai guziri a rayuwanka na duniya dan baka sani ba, shin idan ka kwanta dare yayi kai kwanciyanka zaka rayu zuwa gari ya waye? Baka sani ba. Ba wanda zai a tsaya ana gaya mishi cewa eh haka ne ko ba haka ba ne. Ba anguwan da mutum bai kwanta lafiya lau gari ya waye ba ballan ƙofa fito, ba anguwan da ba samu irin wannan ba. Ba na zaton a samu anguwan da ba samu wannan ba. Ko a'a, saboda kai kana da yaranta, kana da ƙuruciya. Ya ce wa kan min fatan yamshi wa yasbihu lafiya. Yawa za ga yaro gashi nan matashi majiyin ƙarfi lafiyayye, ba a lissafa shi a san wanda rayuwa ta zo musu ƙarfi. Alhali an riga an saƙa likafanin shi, kawai jiran ake ya mutum a ɗauko a ce a san shi.
To kaga ashe dole mu muribaci wa'innan abubuwa, mu da hankalinmu ya dawo jikinmu don mu fahimci mahimmancin abin da ya sa Allah ya aje mu a bayan ƙasa, don mu ribaci lokacin. Muna fata in mun koma ga Allah subhanahu wata'ala mu samu sakamakon da ya yi ma wa'inda suka yi mishi wannan biyayyan, zai musu saka musu. Allah ya sa mu samu wannan sakamako. Ina fata mun gane. Amma duka wa'innan yan uwa, ilimi, karatu da karantarwa shi ke sa a bi Allah yadda Allah ɗin yake so. Ba a bin Allah da molanka, ba a bin Allah da naga ana yi, kuma sannan ba a makara wurin neman ilimi. Malam ya ɗan tsaya mun zan rufe mana da wani tarihi da wani profesa ya taɓa bamu, yana jawo hankalinmu cewa ba a makara a neman ilimi. Ya ce ya tafi aikin hajji a matsayin shi na wakili na pilgrim. Likita ne shi, malamin jami'a ne, kuma ya tafi a matsayin wakili. Bayan sun yi aikin hajji sun gama, sai ana bankwana da irin wakilai da suka zo daga ƙasashe. Kowa na gabatar da kanshi, ni daga ƙasa kaza nike, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, yanzu ga matakin da nike kaza. Da aka zo kan shi sai ya ce shi daga Najeriya yake, ga mataki, ga inda ya kai, ga inda ya kai. Duk da ya gama bayani sai wannan ya ce mishi, to amma ai ka ɓoye mana wani abu ɗaya, ba gaya mana matakin da ka kai a fagen ilimin addini ba. Sai ya kama mishi kame kame. Wannan mutum sai ya gane wannan mutum bai san addini ba, sai ya jawo shi gefe mai nasiha, ya ce Allah ya maka ni'ima, ka je ka karanta kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, amma a bincike ka harkan addinin ka baka santa ba, gaskiya ka yi kuskure. Wallahi malamin nan ya ce sai hankalin shi ya dawo jikin shi. A lokacin da yake, zan takaita mana, a lokacin da yake gaya mana wannan ya zo yin mana wa'azi ne, amma lokacin da aka gaya mishi wancan nasihan, a lokacin yana dawowa abin da ya fara yi shine nemo wanda zai koya mishi alifun ba'un ta'un. Amma mu ya zo yana mana wa'azi ne a matsayin shi malami mai wa'azi, har yana jawo hankalinmu akan cewa ba mu makara ba, kowa ya tashi zuwa neman ilimi. Da fatan Allah ya mana jagora. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya karɓa da rahaman shi ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Na kuma gaya mana dama za mu yi haƙuri dan abinda muka ji a matsayina na almajiri. Allah ya sa ga malami na nan kusa da ni. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To dan uwa, kun ji dan ƙaramin almajiri. Allah ya sa a cikin mizani. Malami na gaba shine Malam Muhammad Ahmad, wanda shi ma zai zo ya tattauna mana wannan maudu'i. Shi ma yana da minti 15. Malam Muhammad Ahmad, bismillah.